Yau Ibrahim ya ce idan Annabi Musa ya tsaga kogi, to ya zo ya ga ran da aka tsaga wata shi kuma. Aka ce da wata sauko ƙasa.
Amma inshiqaqul qamari.
Amma tsagewar wata.
Fal Qur'an nassa bi wuqu'ihi wa akhbara an wujudihi.
Shi wannan ai babu kokwanto a jikinsa. Qur'ani ya faɗa. Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Ai ga wata ma ya tsage. Shugaban halitta ya tsaga wata. Wata ya sauko ƙasa. Ba taɓa ganin haka ba sai a gurin manzan Allah. Sai ga abu yana sulmiyowa duniya mala. To kaji fa. Cewa suka yi, ka nuna mana abin da duk jayayyan mu ma haƙura mu yadda kai annabi ne. Sai ya ce to wata ya sauko ƙasa, in ya sauko ya rabe biyu, ya zo ya sa annabi a tsakiya. Sahabi ya ce ina kallon Jabalun Nura tsakiya kogon Hira, ya sauka nan ya sauka nan. Shugaban halitta ya ce ala fashhadu, kun gani ya isa wannan ko a ƙara wani wanda ya fi wannan? Ba da haka ba in yi musu wani abin to labarin su ma ba za kuma ji ba yanzu. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk halaka za su yi, mutuwa za su. To suka ce wannan yayi, wanda ya yi imani yayi, wanda bai ba kuma shikenan. To Qur'ani ya faɗi tsagewar wata, yanzu kuma an je saman watan an ga tsagen yake har yanzu. Allah ya ce kar ka koma inda kake saboda zamani zai zo a gane a sadiqul masduq yayi aiki a kansu. To.
Wala yu'dad an zahirin illa bi dalilin.
Ba za a kauce ga barin zahiri ba sai da dalili.
Waja'a bi rafi ihtimalihi sahihul akhbari.
Sannan kuma ingantattun hadisan manzon Allah sun zo da ɗauke ihtimali na fassarar wannan tsagewar watan nan. Kar wani malamin ya zo ya ce ai ba ana nufin wai manzo Allah ya sauko da wata ne ya tsage ba. A tsagewar wata wani abu ne, wani ilimi ne mai zaman kansa. Aka ce ba a buƙatar wannan magana. Hadisai sun zo sun yi bayani kuma haka abin yake.
Min turuqin kathiratin.
Ta hanyoyi daban-daban.
Wala yuhimu azmana khilafa akharaka.
Alƙali Iyad ya ce mu fa saɓanin duk mahaukaci a duniya wanda bai yadda da manzo Allah ba, ya ce ba zai raunana mu ba wallahi.